Mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, wata rana ba na mantawa ina cikin situdiyo zaune, nazari nake yi da tunani, aljihu yanayi mini jan kunne. Lokacin bani da ko sisi, yunwa nake ji na tsugune, sai wayata ta yi kaɗawa, baƙuwar lamba na ɗagawa, ban gane kowa ce ce ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, aka tambayan shin dan Allah Abba Ganga mai waƙa ne? Na ce mata e shi ne yajiya, ta ce mini akwai labari ne. Yarta kullum burin da take na wake ta, wanga dalili ne. Ya saka na nemo lambar ka, gashi yanzu na yi kiranka, mutan Kebi ne ba na Kano ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, na ce mata ai babu damuwa, a waƙar ta mece ce zan yi? Ta ce mini waƙar birthday ce take so, na ce mata ai zan yi. Sannan ta ce gobe na shirya na zo Kebbi, babu batun shayi. Sai farin ciki ya kama ni a zuciyata, na yi yaƙini hajiya ba za ta butulcen ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
Na kirawo Yusuf Labahani, na ce ya ara mini motarsa, ya ce mini motarsa babu mai, na ce masa zan cika tankinsa. Ya ce mini in babu damuwa zai raka ni babu batun wasa. Sai na ce ya shirya kayansa, gobe hanya in muka dosa, har Kebi ba za mu tsaya ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, washe gari tun ƙarfe 7 na sassafe na gama shiryawa. Na kira wayar Yusuf ya faɗa min in fito me ya wucewa. Muka ɗauki hanyar mu ta Kebi, tafiya muke babu tsayawa. Har mun yi nisa ku ji zance, birnin Shehu mun je a taƙaice, bacci ya sacen ban shirya ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, mun yi nisa a cikin tafiya, ma'aikata sai suka kama mu, suka ce gudun da muke sosai shi za ya sa a yi ɗaurin mu. Magiya muke Musa har da kuɗin mu, amma sun ki su ƙyale mu. Na faɗa wa hajiya matsalata, ta ce na ba polis ɗin wayata, ni ban san me ta faɗa musu ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi. Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
Eh, abin mamaki babba ma'aikatan sai suka ƙyale mu. Kuɗi ba su sa sun sake mu ba, alfarma ta kwato 'yancin mu. Gago sulo ya cika titi amma nan da nan aka fidda mu. Na fara tunani a zuciya, wai shin wace ce hajiya? Shi ne zuciya bata gane ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, bayan mun shiga birnin Kebbi nan da nan sai na kira hajiya. Na ce mata har mun yi shigowa, ta ce lallai mun sha tafiya. Sai ta ce mu tambaya gwamnan wasu nan za mu garzaya. Nan da nan sai na ɗimauce, na zamo kamar wani zautacce, kamar ba Kano aka haifan ba.
Abun mamaki babba ɗan haƙƙin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
E, da shigar mu gwamna wasu ne na gani taro na mutane. Wani ne ya ce kai ne Ganga, hajiya tana ɗaki zaune. Ta ce na nuna ma hanya ta ɗakin ta, ni jagora ne. Da zuwan mu ta yi mana san barka, ta ce Abba Ganga mai waƙa, na san baka san wace ni ba.
Abun mamaki
Ɗazu. Idan ka san kai mana waƙar ka ba mu miji ta tun yanzu. Na ɗauko sidin waƙa ta, kowa ya yaban muryata, ba su raina gangar waƙa ba.
Abun mamaki babba ɗan hakkin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
Eh, Hajiya ta ce ta ji ta yaba waƙar fata gama birgita. Dalilin hakan ta ɗau aniyar za ta yi min babbar kyauta. A gaban gida da kuɗi da yawa, farin ciki ya sa na ɗimauta. Yarta ta ce na gode ma waƙar da kai na iya ba ma ba za ka koma ba mota ba.
Abun mamaki babba ɗan hakkin da ake rainawa birnin Kebbi shi ake yayi.
Eh, Hajiya tana gama min kyauta, na godiya na karawa. Har kas na duka na risina dalilin ki na gama dacewa. Sai ta ce min kar da ka damu, ƙarshen batun sai na yi farkawa. Ashe mafarki na da ita, gashi na farka babu